You're welcome to the program. Welcome to the program. Good evening, wonderful people, great Biafrans. I greet each and every one of you who might have time to join us today on another exciting edition on the journey of translation to the Hausa language. And my brothers and sisters, the moment you're coming in, please, I encourage you to please share this message as much as possible. The moment you're coming in, just try and share, because some of you cannot be able to share this message because we know that the damnable Zoological Republic of Nigeria are suppressing even you that is watching me, that even a common text message, when you type a message, they have to block you, restrict you. So, but just try and please share, invite other people so that we can be able to get the results that we need. We are targeting to disintegrate Nigeria as quickly as possible. At the same time, the people that we are fighting with, they are doing everything humanly possible in order to suppress us. So what do we do? We have to keep fighting. Na gaishe ku 'yan uwana, ko ta inan da kake, da kana zuwa da Allah ka tura wanga message ɗin nan 'yan uwanka. But before we go on, I will give us a little moment while we are listening to this song by me, the King, Mentally Slavery, meaning that the people who feel that they have acquired self-wealth, and for that reason that we that is fighting for disintegration or for the betterment of our future children, that we don't know what we are doing. So let us welcome this program with this while I take my time to share the program as well. Thank you very much.
I am a king. I was born in the north side, in just Plateau State. It's like a jungle, but I survive. I fly so high.
Face one stupid two.
Then I'm out on the west side, the Yoruba woman.
Yoruba woman.
Then I got my resignation. We gotta be one.
We gotta be one.
One. You can call me, you can call me. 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 You can call me, you can call me.
Hey yo, do you know who I am? Oh, I'm a important person. I know the governors, I know the president. I'm an Igbo man married to Yoruba woman. Born brought up, school and people my career and the north. So we gotta be one Nigeria, one Nigeria. You ain't that shit. Looking up at the sky, feeling your soul fall. People living on the ground and nothing. Look at you, look at you, look at you. The people that govern this world so that we fight each other, kill each other, rob each other, make everything miserable for each other. They are the master of the slave. Slave. Have you ever heard about Willie Lynch slave? Let in the 23 December 74, because the rest of the colony mass, they want to control African slave.
I am a king.
Yeah.
I was born in the north side, in just Plateau State. It's like a jungle, but I survive. I fly so high.
Face one stupid two.
Then I'm out of the west side, the Yoruba woman.
Yoruba woman.
Then I got my resignation. We gotta be one.
We gotta be one.
One. You can call me, you can call me. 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 You can call me, you can call me.
Today, some of you think we live in the slavery time. I tell you, we're still living in slavery. Mentally, mentally slavery. Mentally, mentally slavery.
Mentally, mentally slave. The moment we all break up from mentally slave, that is the moment we are getting injured from this mentally slavery, slavery. We have to love each other. We have to call each other. We have to care for each other. Because whenever you see agitation in the world, for example, the people of Biafra, Eastern Nigeria, agitating for her freedom, that is my people. OBBC, OBBC, that is my people. OBBC, OBBC, that is my people. OBBC, yeah.
I am a king. I was born in the north side, in just like city. It's like a jungle, but I survive. I fly so high.
Says one stupid zoo.
Then I married from the west side, a Yoruba woman.
Yoruba woman.
Then I found my resignation. We gotta be one.
We gotta be one.
One. You can call me, you can call me. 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 You can call me, you can call me.
Maka na anyị na-achọ ka anyị nwere onwe anyị, ndị Nigerian gọọmenti na-egbu anyị, ọmanye si na ha megbuzi anyị iruo na East, iruo na West, iruo na South. Kedu maka Southern Kaduna massacre? All the Janjaweed have been killing the Christians, ethnic cleansing, mentally slavery.
I am a I was born in the north side, in just like city. It's like a jungle, but I survived. I fly so high.
Says one stupid zoo.
Then I married from the west side, a Yoruba woman.
Yoruba woman.
Then I found my resignation. We gotta be one.
We gotta be one.
One. You can call me, you can call me. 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 You can call me, you can call me.
Na gaishe ku ‘yan uwana ko ta inan da kake. Sunana Mazi Innocent Nkemdilim Nwa Chineke. Abin da muke yi, what we are doing today, or what we are going to do today, is a part translation of the broadcast that our great leader Mazi Nnamdi Kanu did on the 6th of June, where he was analyzing on how Hausa people were being killed, over 90 people being killed. But instead of the so-called presidency to focus on the part that there's a problem, they decide to come down to the Biafra land in order to kill us, in order to destroy us. For what reason? But the place that there is a huge problem, they decide to turn back and face where there is none. Because as long as we are concerned, Eastern Security Network is being guided by the law, a law called Tort of Law, Tort, T-O-R-T, Tort, which was implemented in 1967, 1968, in order to give each state in the damnable Zoological Republic of Nigeria to be able to police their own state. But because of the 1999 Constitution, that power have been taken away from the so-called governors. But as we may have it, our mothers being murdered, our father being killed, our brother being killed while they're going to their farms. And we cried out to the so-called governors and the senators whom are representing us.
To protect our interest, protect our mothers from the farm, protect our fathers, protect our uncles, so that we can be able to go to farm. Because after the genocide war committed against we, the people of Biafra, no matter how much you have in the bank, they only give you 20 pounds. So if you have 1 million pounds in the bank, they only give you 20 pounds. And most of us could not be able to survive. We have to go through into the farm. And a lot of us have been surviving on that. But when you see that the Fulani herdsmen, terrorists who are roving around with their cattle, destroying those things, and we ask the governors, the senators that are representing us, for them to provide a security for us. They could not be able to do that. And as God may have it, the reason why I'm laying this foundation is when we move to the Hausa program, so you can be able to understand what we are trying to do. So as God may have it, when the leaders, the governors, the senate of the Oduduwa, which is the Yorubas, when they come together to ban open grazing that is giving the Fulani herdsmen the ground to be terrorizing, destroying our crops, they banned it in Oduduwa land. And ban it in Oduduwa land, our great leader Mazi Nnamdi Kanu now tell the governors, "Why don't you replicate the same thing? If you claim that you're a leader to the people, why don't you replicate the same thing that the Oduduwa leaders did in Oduduwa land?" And the moment that they came out in national television saying that, of course, the tort law has been there right from the beginning. This is not the first time, but they are revisiting it to give the assurance that yes, there's a tort law, and that tort law have to give us the guarantee, give the Eastern Security Network guarantee for the Eastern Security to be operating as a legal security outfit that is protecting or that will be protecting our mothers when they go to farm. But today, Nigerian government have now decided to clamp down on us, bring the Fulani terrorists, Boko Haram terrorists in the uniform in our own land to kill us, to search for ESN to kill them. Why? And that is why we are calling on the whole world that you must rise up. Because if you don't rise up, the war is already been going on right now as we speak. But if you don't rise up, a lot of refugees are going to flood into this Western world, and there's nothing you can do about it. The only thing you can do right now, if you feel concerned of what is going on in Nigeria, take it from us, because you cannot see or you cannot hear this thing that we're saying in a major news platform all around the world. Nigerian government spent over $30 billion in order to be suppressing the news that is coming out from the damnable Zoological Republic of Nigeria, starting from Facebook to the top. So you have to take it from us. You don't doubt us. Whenever you're watching this platform or any other Biafra agitator, whatever he said or she said is nothing but the truth. So that is why we are asking anybody who is going to watch this program from the Western world that you need to begin now to speak, because don't be surprised, in time to come, you are going to be seeing a lot of refugees and you'll be wondering what is going on. This is what is going on. Wato kenan jama'a, na gaishe ku ko ta ina da kake, Ko ta ina da kake kalle mu yanzun nan, na gaishe ku. Sunana Mazi Odinkemma Nkemdilim Nwa Chineke, a member of IPOB and also an active financial member as well. Muna so mu yi muku translation abin da mai gidanmu Mazi Nnamdi Kanu program da ya yi on the 6th of June 2021, just few days ago, inda yake ga muku ya kwankwata ma jama'a Nigerian government menene ya sa ana kakkashe mutane a far northern Nigeria, amma dai sun cewa za su turo mana sojoji a cikin Biafra land. To shine nake son translate din naka domin ka ji.
These people, because we stood up to them, because IPOB said enough is enough, because we formed Eastern Security Network to safeguard our land, our forest, and our bushes and our farmlands for our people to go and farm. Because we said to Fulani, "You cannot conquer this land of the ancients." That is the only crime we committed.
Kana ji? Abin da na ga muku yanzu nan shine mai gidan mu yake faɗawa. Abin da ya sa wa'angan mutanen nan da suka ce wai su shugaban ƙasa, abin da ya sa suke bin mu yanzu nan su dinga kakkashe mana, saboda mun haɗa Eastern Security Network. Wangan Eastern Security Network da nake ga maka yanzu nan shine yake haɗa mana domin mamanmu, babanmu, iyayenmu, kakanmu, domin su shiga gonaye su yi nomansu. Kana jina? Su yi nomansu. Amma dai menene ya sa waɗanga mutanen nan sun bar gurin sun dawo nan? Abin da ya sa hakan ga, saboda sun ga sun ce cewa, sun gan cewa sun riga sun sha ƙarfinku. Ka gane ko? A to kenan kowace gidajen da ka shiga yanzu za ka gan mai gida. Ka gane? Kafin ka yi wata abu a gurin nan, wannan gidan nan za ka samu mai gidan. A to kenan su waye ne mai gidan? Mu ne mai gidan. Ka gane ko? To shi ne yasa suna so su cire mu a hanya. Amma dai idan mai gida ya gama yayansu ko kuma yaransu, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, saboda haka kai ka yi zaman lafiya. Menene yasa baka saurare? Menene yasa kai nan baka saurare? Tambaya nake tambaya. Menene yasa kai nan baka saurare? Mai gida ya ga maka cewa ga abin da za ka yi, ko ba haka ba ne? To, in ka yi wanga abin nan da kake yin shi, za ka jin daɗi. Amma dai in ka bar wannan hanyar nan, ka bi hanyar nan, ba ka samu zaman lafiya. Shi ne mai gidan yake tambaya. Abin da suke so su ba mu kashi yanzu nan, saboda mun haɗa Eastern Security Network. Wanga Eastern Security Network saboda mu mu samu zaman lafiya. Mamanmu, babanmu, iyayenmu da suka je gona su zaman lafiya. Ba wanda zai kashe su, ba ka ji cewa an rape. This one is rape, or this one is killed, being killed. These are the things that we want to protect, and we are protecting it. And they want to clamp down on us in order for them to occupy our land. And we say we cannot allow that to happen. Instead of that to happen, everybody in that country is going to die. Everybody in that country is going to die defending your land. Ka gane ko? Kuma this is why we are asking you also, har ma kai man da kake Far North, za ka tashi a barci. Ka gane ko? Za ka tashi a barci, in ka tashi a barci, ka ga musu cewa kai ne mai ƙasa. Wa'yangan ma'aikatan nan sunan ba su ne mai ƙasa ba, kai ne ainihin mai ƙasa. Kana jina?
Domin in kana yi wanga abin nan kana lallaba, babu wani a filin da zaka shiga hakan ga baka gan almajiri suna yin babiya Allah yanin kobo. Babu wata filin da zaka shiga hakan ga ba ka gan mata ko kuma baban da take shan wahala ko kuma yake shan wahala. Babu gurin da zaka gani yanzun nan ka jin karuwanci ko ta ina. Saboda menene? Babu abinci, babu aiki, babu komai. To su wa'angan mutanen da aka ce wai su gwamnati, they don't care about you. A ga maka Boko Haram, amma dai idan suka shiga, in ka shiga France, za ka gan yan wayensu, yayansu duka, za ka gan su suna Oxford University, za ka gan su suna ko ta ina a duniya, amma a ga maka cewa wai Boko Haram. Kai baka da hankali ne? Bari mu ci gaba da wangan translation nan. This is a live presentation today, the 7th of June 2000 and, sorry, I beg your pardon, 9th of June, 9th of June 2021, and we are translating a program that our great Mazi Nnamdi Kanu did on the 6th of June 2021 concerning the part how the Hausa people, more than 90 people, according to their news, because what they have there is allegedly news. They don't report exactly what is going on. They don't report exactly what is going on. What they have there is always allegedly. So when they say 90 Hausa people were killed, you have to times 6 times 3, and it's going to give you the accurate number. So we are looking about 300 and something Hausas that were massacred, so they can be able to get the actual figures. We must continue.
That is the only crime we committed. They went overboard. We are going to speak in a language you will understand. But Boko Haram, ISIS in West Africa.
For those of you who are watching from the Western world, what our leader meant by saying that the presidency said that they, the presidency, are going to speak to us in the language that we can understand, meaning that the person who is portraying himself as the president right now say that those of them who fought against the Biafrans during the 1967-1970 war, that they understand how the game is being played, and they are going to do the same thing that they did back in the 1967, 1970. So this is exactly what our leader is trying to say, that they say that they are going to speak to us the language that we are. A to kenan, kai nan baka gane abin da mai gidanmu ya faɗa. Ka ji cewa ya ce wai suka ga mana cewa za su yi mana yaren da mun nan muke za mu gane. A to kenan kashe-kashen da suka kashe mana 1967, 1970, ko kuma prior to 1966, a to kenan 1966, 67, kai ma 1970, cewa za su revisit wa'angan abun nan. Kunnan da kuke dubawa radio ko kuma television, abin da yake faɗa, za ku ji cewa Buharin nakun nan ya ce wai za su yi mana yaren da mun nan da za mu ji. A to kenan abin da yake faru yanzu nan a Anambra State, abin da yake faru yanzu nan a Imo State, duk Biafra land, za ka gan jirgin sama su kakkewa kan ga polisaya da sojoji dukkansu. Kana gane ko? Dukkansu suna nan yanzu nan suna kakkashe young, young, vibrant youth of Biafrans. Shine yaren nan da mai gidanmu yake faɗa. We will speak to you to the language that you will understand. Shine yake nufi. Bari mu ci gaba. Bari mu ci gaba. Please, the moment you're coming in, share if you don't understand what the language I'm speaking, but all you have to do is just try and send it to somebody who is in the northern Nigeria so that they too can be able to spread it around the Hausa community over there for them to understand what is going on.
Thank you very much.
Ansaru, Miyetti Allah, Fulani foreign bandits, Fulani local bandits, Fulani terrorists in general, Al Qaeda in the Maghreb. These are all terror franchise run by Fulani people in Nigeria. That is a fact. It is not hate speech. It is a fact.
Kana ji ko? Abin da mai gidan nan yake kwankwata, wa'angan terrorists nan da suke ba ku wahala a northern Nigeria, Al-Qaeda Madrid, Boko Haram, ISIS in West Africa, duk Nigerian government bai yi musu yaren da sunan za su gane. Wa'angan mutanen nan suna kakkashe 'yan ƙasa, ba su yi musu yaren da suke ganewa. Amma da mun nan, saboda muna da Eastern Security Network domin ya yi protect mamanmu, babanmu da suka tafi gonawa, yanzu za su yi mana yaren da muke ganewa. Shi ne muka ga muku cewa kar ka zo a gurin kana kalla kan ga, za ka tashi a barci, za ka tashi a barci. In kana dubawa kamar shekara 5 da zuwa, kai ka dinga zaman zaman lafiya, sannan za ka iya ka shiga mota daga Sokoto zuwa Onitsha, babu watan da zai zo ya harbe ka ko kuma ya kashe ka. Yanzun nan za ka tashi, yanzun nan, ba gobe ba, domin wa'angan mutanen nan suna da patient, akwai patient gare su. Wa'angan abun nan da suke yi tun 1804 suna a ciki ma har yanzun nan. Kana ji ko? Yanzun nan za ka tashi a barci, ba gobe ba ne. In kana dubawa kamar kar shekara 5 hakan ga, kai ka yi zaman zaman lafiya, yanzun nan za ka tashi, yanzun nan. Ga wa'angan terrorists nan da suke a northern Nigeria, ba su yi musu yaren da suke ganewa. Ga inda aka kakkashe mutane, ka shiga a cikin Niger State, kana jina? Ga a cikin Niger State, ga a cikin Zamfara, ga Yobe, ga ko ta ina ana kakkashe mutane hakan ga. Nigerian government ba su yi musu yaren da suke ganewa. Amma dai mun nan da muke tare ESN su yi protect mamanmu, babanmu, za su yi mana yaren da muke ganewa, za su yi mana yaren da muke ganewa. Ana yi muku magana, ku tashi a barci, kar ku zauna a gurin kuna kalla hakan ga, kuna duba hakan ga cewa ba abin da yake faru. Ya raji, ana muku magana, ku tashi a barci, kar ku zauna gurin kuna kalla hakan ga. Bari mu ci gaba.
These people in Aso Rock never spoke the language that Boko Haram understood.
Kana ji? Kana ji ko? Wa'yangan mutanen da suke su Aso Rock ba su yi yaren da Boko Haram za su iya su gane, domin Boko Haram abin da suke so ka. Menene yasa Federal Government of Nigeria bai ba su ka? Amma da za ka tawowa a Biafra land ka ba mu ka. Ya raji, ku tashi a barci, 'yan uwana.
They never spoke the language that Fulani herdsmen, the same people. What I found astonishing is
Kana ji? Su wayangan mutanen ma, president ko kuma federal government ba su yi yaren da Fulani herdsmen za su gane. Menene ya sa hakan ga? To, ku nan za ku tashi a barci, ku ne za ku tashi a barci.
Is that these people, they will ignore the timber, the tree in their own eyes.
Wai wa'yangan mutanen nan za su bari abun da yake shigo musu a idon. Kana gane ko? Abun da zai shigo maka idonka hakan ga, za su bar shi, su ce wai za su so suna cire maka abin da yake idonka. Shi ne tambaya mai gidan muke tambaya.
And they'll be looking for the tiny speck of dust in your own.
Kana ji? Abin da yake a idonsu ba su cire shi ba, amma dai sunan suna so su cire abin da tab da yake a idonka. Saboda menene?
I want to ask Fulani Janjaweed.
Yana so ya tambaya Fulani Janjaweed. Yana so ya tambaye su.
Have you dealt with Boko Haram in their own language?
Ka ba ma Boko Haram kashi? Shi ne ke tambaye su.
Did you go to the north massacring people, abducting people,
Ka tahi a northern Nigeria kana abduct mutane, kana arrest mutane, kana kakkashe mutane, kana shigawa gidajensu kana kakkashe su, kai hakan gan ne? Shi ne yake tambaye ku.
Killing them, basically committing genocide in broad daylight as you're doing right now in the east?
Ka ji ko? Inda suke yi yanzu nan a Biafra land, suna yi wanga abin na can ne? Shi ne mai gidan mai ke tamba.
The answer is no.
Ka ji ko?
Throughout the years of Fulani rampage through the Middle Belt,
A cikin Middle Belt yake tamba. Shekarun da yake wucen nan suke kakkashe mutane, ga abin da ya faru a Benue State. Ga inda suka shigowa hakan ga sun ba ma mutane kakashi hakan ga. Menene suka yi? Ga abin da ya same mu a Nimbo a Enugu State. Sun shigo abin da ya fi 13 communities. Menene suka yi? Ba komai.
Have you ever read the Riot Act to them? The answer is no. But the whole world, what I find astonishing is the hypocrisy of man. BBC, Twitter, Facebook, all the rest of them.
Kana ji BBC ko kuma kana gan BBC Hausa, dukkansu cuwa-cuwa. Ga yanzu nan Twitter abin da muke a ciki, kun tuna abin da ya same mu lokacin da aka yi EndSARS protest. Bayan EndSARS protest, sannan suka ce wai za su saukar da social media. Mutane sun ce a'a. Kana ji, ga yanzu nan yana faruwa yanzu nan. Twitter yanzu nan sun riga sun ban Twitter a Nigeria. Saboda kan nan ba ka iya kai magana. Wangan maganan nan nake yi yanzu nan shine freedom of speech. It is my opinion. I'm entitled to my own opinion. Kana jina? Wangan shine freedom of speech. I am entitled to my own opinion. You are entitled to your own opinion. Za ka iya kai magana abin da kake so. Ni zan iya yin magana abin da kake so. Kana ji kuma? Amma dai sun nan Wanda zai tambaye su. The moment you're coming in, my brothers and sisters, please try and share this program if you can. If you can, because most of you cannot be able to do that. But the moment you're coming in, please try and share the program if you can. Thank you very much.
Your fellow Miyetti Allah that you gave 100 billion to. Why didn't you really do that? Hey, hey.
Wangan magana 100 billion nan. For those of you who are watching or going to watch this program from the West Africa, what our leader meant by 100 billion is the federal government of Damnable Zoological Republic of Nigeria gave Miyetti Allah 100 billion naira. And at that time, we are asking, where is our own 100 billion? Are we not in the same one Nigeria? Or are we not meant to believe that we are in the same one Nigeria? These are a group, an ethnic group, in quote, because by reason they are not indigenous to Nigeria. But we are indigenous people, organized. Where is our own 100 billion? Shi ne mai gidanmu yake ta. Su nan sun ba su $100 billion, I mean 100 billion naira, domin su acquire guns and weapons, su dinga kakkashe mana.
He read a right act to IPOB. He read, oh, can't you, the president has spoken. And when I say it, sometimes people take offense, but it is a fact of life that there is something fundamentally wrong with us.
Shi ne mai gidanmu yake cewa maganan nan nake mana yanzu nan, da ana ga maka abu ka tashi a barci, ka tashi a barci. Shi ne mai gidanmu yake ce akwai abin da yake same nan. Kana gane ko? Akwai abin da yake same mana. Kun san cewa mutumin nan da shi ne president yanzu nan, shi ba Buhari ba ne. Kun san cewa Buhari ya riga ya mutu tun 2017. Ba ku ga inda a 2015 inda hannun shi yake Buharin nan? Amma dai yanzu baka gan hannun shi kamar cewa ɗan yaro kamar shekara 30, as fresh as. Shi ne mai gidanmu yake ce akwai abin da yake damuna mu nan mutanen nan. Kana gane ko?
I've said this many times because I know that the owners of Twitter, they are listening to my broadcast this evening via that very platform.
Sannan mai gidanmu yake gama mutanen Twitter cewa sun san cewa shi nan ya san cewa mutanen Twitter su suna ji abin da yake fara. Kana gane ko?
I want them to understand that I am also self-critical. We are our own worst enemies.
Shi ne mai gidanmu yake gama Twitter ma har ma mu nan mu muna ba ma junan mu kashi. Mu muna ba ma junan mu kashi. An ga maka cewa mutumin nan da shin ne yake zauna gurin cewa shi president. Shin nan babu president. Shi ne mai gidanmu yake gama Twitter, domin shi ya san cewa Twitter yanzu nan su ma suna kakkalla abin da yake faruwa yanzu. Suna ji abin da ya fara. Sai yana gama Twitter cewa shi ma ya san cewa mu da junanmu muna ba ma junanmu kashi.
Because of the way we reason, because of the way we think. And that is why black people are at the bottom of the pile all over the world, wherever you go to, because of how we reason. The same person trying to address the issue of insecurity in the East in the language they will understand.
Sannan mai gidanmu yana cewa shi ne yake magana yake gama cewa dukkanmu a duniyan nan ba mu da amfani. Ga mutanen da suke cewa za su ba mu kashi, amma da can ba su ba su kashi ba.
Fail to address his own people in the language they themselves will understand.
Now, I believe that you are following what I'm saying.
Yana ga maka cewa kai ma kana ji abin da yake fara yanzu nan.
Please pay very close attention.
Ya ga maka cewa yanzu na abin da yake sai magana, he wants to begin to talk about the mass killing, which they allegedly say that it is 90 people that was killed in the northern Nigeria, the Hausas, but it's more than that. You have to times that number times three. So you're looking about 300 and these are people. Where are their penis? Where are their penises? Where are their vaginas? Where are their breasts? Where are their livers, their organs? They're being exported. They're being exported to British, to Indian and China. We must continue. Pay close attention. Ka kokore abin da yake faɗa.
When it comes to Biafrans, the Easterners, to Igbo people in particular,
Idan abin da nan ya same mu nan, za ka gan su da karfin su nan.
There is this great understanding, there is this unity of purpose that an Igbo man should be hated and killed if need be.
Shi ne yasa muke yin wangan program nan. Kowace wayen nan da yake a can northern Nigeria, ka gan Inyamiri ko kuma Igbo inda kuka ce, amma dukkan mu Biafra. Kana jina? Idan ka gan su, ka san cewa mu haka gare mu. Wani da ya zo yanzu yana ya ga maka cewa wai ka kashe ɗan Inyamiri ko kuma ɗan Igbo, ka kyawaye shi, kar ka saurare shi.
It didn't start today. It started all the way back in 1945.
Kana ji, wanga kashe-kashen nan da aka kashe mana ba yanzu nan ba ne ya fama. Tun 1945, 22nd of June 1945. Kana jina? 22nd of June 1945, bayan da aka gama Second World War. Second World War, an gama Second World War a April, May, a June, 22nd of June, sun fara experiment of killing some of the Biafrans. Prayer, you see, after the Second World War ended, the British nan da kaka gani su ne suka yi colonize din namu. Wa'yangan British nan, British, Soviet Union, the America, the Germany, Soviet Union, British, USA and France. Wa'yangan mutanen nan, British, Soviet Union, France and USA, wa'yangan mutanen nan su ne suka hannu akan ga sun hada Hitler in disguise of fighting to protect the Jewish. Amma dai bayan da ka gama wangan yakin nan a cikin May 1945, June, 22nd of June, kun fara experiment of killings. The same Jewish in Africa, the original. Kana jina? Shi ne muka ga muku domin kunnen ku kwakara.
And as most scholars and commentators have noted over the years, anywhere you go and you find hardworking people, people who are blessed by God, they attract envy. The only reason why those idiots like Garba Shehu will be mouthing all their rubbish and saying, "Oh, we are going to speak the language you understand," is because of their natural hatred for Biafran people.
Abin da mai gidan mu yake faɗa yanzu nan cewa babu wata inan da ka gan ka je a duniyan nan da ka gan mutane Komi abin da suke yi suna samu zaman lafiya. Suna samun zaman lafiya. Komi abin da suke yi, ko da business, komi abin da suke yi, suna samun zaman lafiya. Za ka gan waɗangan mutanen nan, kowayen da yake gansu ya dinga jealous ɗin nasu. Shi ne ya sa the presidency da Garba Shehu da sauran nan suka samu waɗangan natural hatred.
Is there anywhere in the world, even the Armenian massacre has been recognized by the US Congress?
Yana tambaya cewa ina ne a duniyan nan, ina ne a duniyan nan, har ma Armenia, Armenia yanzu nan duniya sun riga sun recognize cewa an commit genocide against them. Amma dai mun nan da muka nawa, abin da ya fi miliyon 5, amma da yanzu nan, har ma yanzu nan ma duniya ba su yi recognize din namu ba. Kashin da aka kashe mana during the 1967-1970 shine second genocide after the Jewish massacre in Germany.
As being a genocide worthy of note. We lost 5 million people. Some of you don't even ask yourself questions sometimes. How come Biafrans lost 5 million people, yet nobody's talking about it? It's because of that palpable hatred all across the board. For no reason.
Kana ji? Menene yasa? Menene yasa bayan nan da aka kashe mana abin da ya fi miliyan guda 5, yanzu nan babu wanda a duniyan nan da yake magana cewa an commit genocide against the people of Biafra? Ina ne a duniyan nan? Babu. Babu. Domin kowaye a duniyan nan haka suke, haka su kashe mana, su kashe mana, su buge mana, babu wanda yake magana har yanzu nan ma. Shine yasa a cikin Nigeria, idan ka zo a Nigeria cewa kana so ka zama ambassador, za a ce maka sannu da zuwa da $1 billion. Wanga handshake. Shine yasa lokacin da EndSARS protest, babu wani ambassador, foreign ambassador da ka gani hakan ga shi ya yi magana cewa ga inda aka kakkashe mutane, domin da kana shigawa za a baka handshake $1 billion. Wanga handshake kenan. To, da muna ga maka abu cewa ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Wanga abin da muka ga maka shine za ka yi. Domin ba ka yi wanga abin ga, za a kashe ka a banza.
These are the demons that we are fighting on a daily basis.
Wa'yanga su ne ma'aikata, wa'yanga su ne shetani da muke faɗa da su. Wa'yanga duniyan nan gaba ɗaya, har ma Germany nan da kake gani, France, dukansu ka gan a France, ka gan USA, ka gan British, dukansu, dukansu, kai da mu nan, mu da kai, mu ne za mu tada hannu hakan ga, mu ce enough is enough. Domin wa'yanga mutanen nan a kanmu suna abun ga, suna rido, ka san rido, ka san game, suna haɗa game a kanmu. Da lokacin da muka daga hakan ga muka ce a'a, wa'yanga abun nan da suke yi, za ka gan za mu faffasa dukansu. Amma da kai, kar ka zauna a gurin ka can cewa su ne za su zo su baka abin da kake so. Ga a duniya gaba ɗaya suna gan abin da ke faruwa. Ga almajiri ko ta ina da ka aihuwa yanzu ba ka iya ka cewa za ka ba ma iyayenka ko kuma yaranka abin da za su ci. Kana jina? Sannan da ka tashi in ka ce enough is enough, to kenan za ka samu abin da kake so.
Now you want to teach Biafrans a lesson or speak to them in the language they will understand, which is
Yanzu nan kana so ka ba mu yaren da muke ji, a to kenan kashe kashe kashe.
the language of genocide.
Ka gani?
That was the reason why the tweet purportedly made by Buhari was taken down by Twitter.
Shine yasa Twitter, according to our leader Mazi Nnamdi Kanu, ya ce wai shine yasa Twitter suka soka wayan nan da wangan Twitter nan da Buhari ya hada.
But let us just go back a little bit.
To bari mu juya baya.
And at least put on our thinking cap this very evening, morning, noon, or night, depending on where you are, and ask ourselves a very simple question.
Mu yi amfani da mentality din namu.
Who brought insecurity into Nigeria?
Su waye ne suka kawo wanga kashe-kashen na cikin Najeriya?
Bandits killed 91 people. By bandits, I mean these are Fulani people.
Kana ji, wa'angan terrorists nan sun kashe 91, kuma wanga a cikin news za ka yi times wangan lamba ɗin nan times 3 ka samu ainihin abin da kake so. Bandits sun kashe 91, mutane 91.
Fulani terrorists killed 91 people in a place called Danko Wasagu local government area of Kebbi State.
Danko Wasagu, Danko Wasagu local government of Kebbi State sun kashe 91.
And I want you to listen very carefully to what I have to say. I
Kuma ka ji abin da yake sai faɗa.
want all the people listening all over the world to pay attention to what I have to say.
Yana so kowayen da yake a duniyan gaba ɗayan nan ya saurara da kyau.
The same people threatening
Su wa'angan mutanen nan, governors, presidency ko kuma federal government da suka ce wai za su ba mu yaren da muke jewa, amma da sun nan ba su ba ma wa'angan mutanen nan yaren da suke je da suka kashe 91, 91 people.
To go and unleash genocide and mayhem in the East, in their own backyard, their own people, those referred to as legitimate stakeholders in the government, or should I say the governance of Nigeria, Miyetti Allah, were busy slaughtering 91 people in Kebbi State. Now it doesn't stop there.
Kana ji, ba wai wa'angan 91, su wa'angan presidency ko kuma federal government ba su tare wa'angan yaren nan da suke ba mu, yare of genocide. Kana jina, ba su ba su ba fa, amma za su ba mu. Wai ba wai 91, har ma akwai ma, bari mu je.
Who are those they are killing, you may ask? Is it not the North? Kebbi State is mainly populated by Hausa people.
Kaji, Kebbi State, wa'angan yan kasan nan a gurin nan dukkansu Hausawa. Kebbi State.
The Fulani people are killing Hausa people in Kebbi State.
Kaji, wa'angan Fulani banditry suna kakkashe Hausawa a Kebbi State. Domin mai gidanmu ya ce wai a cikin Kebbi State dukkansu Hausawa ne, dukkansu Hausawa, dukkansu Hausawa.
They are killing the Rena people.
Suna kashe Rena people, mutanen Rena.
They are killing the Busawa people.
Suna kashe mutanen Busawa.
They are killing the Dukawa people.
Suna kashe mutanen Dukawa.
They are killing the Dakakari people.
Suna kashe mutanen Dakakara.
They are killing the Kambari people.
Suna kashe mutanen Kambari. Wa'angan Hausawa ba. Wa'angan mutanen nan dukkansu Hausawa a cikin Kebbi State.
They are killing the Gungawa people.
Suna kashe mutanen Gurgawa.
They are killing the Kamuku ethnic nationality in
Suna kashe mutanen Kamuku national ethnic
Kebbi. Are You listening to me?
in Kebbi. Kana ji?
Later on, I will tell you why they're obsessed with dividing us. Southeast, South South, Niger Delta, Igbo, and all that rubbish.
Wai an jima zai ga maka abin da yasa sunan suke suna rarraba mu A ce wai wangan South East, wanga South South, wanga South West, wanga South South, wannan South South South.
Because in the north, I'm telling you the truth, they are not one.
saboda a cikin north, Domin a cikin north dukkan ku ba ɗaya ba ne. Kana ji na?
Forget all the rubbish.
Wai ka manta da wa'angan abin da kake gani, wai har ma north ma, wai dukkansu ba ɗaya ba ne. To, ka ɗauka wangan advantage ɗin nan, ka tashi yanzu nan. In ka tashi, ka ce enough is enough. Ka bar jin tsoro. Kana da opportunity, wangan opportunity da kake da shi yanzu nan, ba ka samu wangan opportunity nan sai in the next 500 years. In the next 500 years, za ka gan mutane kaman IPOB. Yanzu nan kana da wangan opportunity nan, ka ɗauka wangan opportunity nan, domin bayan da muka gama wangan abin da muke yi, babu inda za ka gan wangan opportunity nan. Ka gane ko? Babu inda za ka gan wangan opportunity nan. Bayan mu yanzu nan, kafin ka gan mu yanzu nan, za ka gan abin da zai fi kaman 500 years to come. Kana ji na? Shekara 500 gaba kafin ka gan replicant of Indigenous People of IPOB, ma wanda suke yi kamar mu.
Because what the Fulanis did very cleverly
Abin da su wa'angan Fulayen nan suka yi cleverly
was to emasculate the political, economic, and social space within Nigeria.
Abin da su wa'angan nan suke yi, sun rarraba komai da komai, political, economical, social, dukkansu sun rarraba, sun faffasa su duka. Inda muke so yanzu nan mu faffasa wa'angan One Nigeria da kake gani, muna so mu faffasa shi dukkansu, kowa ya tafi, kowa da kowaye ya tafi. A shi ne muke so mu yi. Amma dai sun nan sun riga sun faffasa wa'angan socialist, economically, politically, sun faffasa dukansu. Kana ji na?
All the, should I say, media
Wani ma wa'angan median nan da kake gani
only have one agenda.
Kana ji? Su da media abin da suke da shi, suna da agenda guda ɗaya.
To trot out the Fulani narrative on a daily basis.
Kana ji? Su dinga, inda wa'angan Fulayen nan da suka gama nyama-nyama, ka gane ko? Za ka gani media su ɗauka siminti da ruwa su shashafa shi hakan ga. Bayan shashafa shi, za a ɗauka fenti hakan ga, sannan a shara shi ya dinga zama sab-sab. Shi ne ya sa kashe-kashe-kashe, bayan kashewa, za ka gan sojoji da police su kwakwashe wa'anga mutanen da aka kakkashe. Sannan za ka gan media su ce allegedly. A to kenan allegedly until it's proven fact. Ka gane ko?
Daily Trust, Premium Times, NTA, Channels Television, to an extent AIT.
Daily Trust, Premium Times, NTA, Channel Television, To an extent AIT.
They are using Punch newspaper.
Suna amfani da Punch newspaper.
Intermittently, they will use Vanguard.
Kuma suna aiki da Vanguard.
They will use Nation newspaper.
Suna amfani da Nation newspaper. Wa'yangan mutanen nan da su ne suke da su za su zuba bayan cuwacuwan da Nigerian government suke yi. Za ka ga wa'yangan media nan su shafe siminti. Ka gane ko? Da aka gama siminti, a ɗauka fenti a shashara shi hakan ga. To ka gama yanzu ka ɗauka wani abu ganin ka goge nan, sai a ɗauka siminti a shafa shi, a kawo fenti a shashafa. Ya za ka yi ka gan cewa akwai abin da ya same nan? Shine magana muke magana.
As they will. Now and again. In Kebbi State,
A cikin Kebbi State,
as they are busy telling you about Southeast and South South, Niger Delta and Igbo. Delta is not Igbo, not that rubbish.
A cikin Kebbi State inda sunan suke cewa nan wai kai Niger Delta, wai kan wangan South South, wangan South East. Bari mu ji.
I want to tell you that in one single state in the north,
Yana ga maka cewa guda state a cikin Northern Nigeria,
the Fulani is a minority.
Fulayen nan sunan dukkan su minority. A cikin kowace state, the whole 19 states a cikin Northern Nigeria, kowace state Fulayen nan su ne minority. To, ku tashi a barci, ya Allah goro ba shegu yayi. Ku tashi a barci. Wa'yangan mutanen nan su ne minority, su ne minority a cikin kowace state a Northern Nigeria. The whole 19 states. Shi ne yasa on the 14th of December 2020, lokacin da mutanen Hausawa sun tare junansu a Arewa House, wai za su tambaya cewa menene yake faruwa ne, ya ne insecurity ko ta ina. Sun tare kansu a Arewa House. Da suka shiga Arewa House, a gurin sun invite two AIGs, two generals, medias, retired officers, su waye ne kuma, kowaye, har ma religious leaders. Sun kawo imam, sun kawo pastor. A to kenan, dukansu sannan suka tare junansu a gurin su nimaye menene problem ɗin nasu da suke samowa wa'angan insecurity. Wangan na ce wa'angan abun ga regional restructuring zan kira wanga. Ka gane ko? Ka gane ko? Su san menene problem. Suna so su replicate abun nan da muka haɗa, abun nan da muka haɗa a Biafra land. Domin wa'angan meeting nan lokacin da mai gidanmu Mazi Nnamdi Kanu ya officially announce ESN. Ka gane ko? Su suna so su replicate wanga abin nan on the 14th of December 2020. Kana ji ko? Abin da nake sa nake magana wangan nan, saboda mai gidanmu ya ce wai duk 19 state, kowace state da ka gani, su wa'angan Fulayen nan su ne minority. To, menene ya samu wangan meeting nan bai kama ba? Abin da ya sa bai kama ba, sun zo da bindigogi da wukayensu, sun faffasa ko ta ina a wangan meeting nan a Arewa House a cikin Kaduna. Kana ji na? Abin da suka ga musu cewa, in kuna so ku samu zaman lafiya, ku ba mu filinku. Ku ba mu filinku. In kuna so ku samu zaman lafiya, in kuna so ku samu zaman lafiya, ku ba mu filinku. To, shine muka ga muku cewa problem Nigeria ba addini ba ne. The problem of Nigeria is not religion, it's a Fulanization. It's a Fulanization, just like what you have or what is going on right now in Imo State. Dukansu. Mu ci gaba.
Place that the Fulani people are a minority, they have gone on and killed 91 Hausa people. Are you following what I'm telling you?
Ko ta inan da suka gan cewa akwai minority, za su shiga gurin su kakkashe mutane. A to kenan wanga kashe-kashen nan duk the whole state of Northern Nigeria za a kashe kowaye. These are what their plans and these are what they are doing. So what do you do? Za ka tashi a barci.
They have killed 91 Hausa people.
Sun kashe Hausawa 91.
You will not hear anybody ever.
Ba ka ji ko waye ko wata news platform ya yi magana wangan nan.
If it is anywhere else, they'll say, "Oh, they're killing Fulani."
Idan kaman ko ta ina za a ce wai ana kashe Fulaye, amma dai yanzu nan Fulayen nan suka kakkashe Hausawa a cikin Kebbi State. Ba ka ji wanda sab shi da muka ga muku cewa media nan da kaka gani dukkansu, AIT channel, dukkansu, Punch News, dukkansu su suna aiki tare da su.
What is happening to Fulani? But Fulani went into Kebbi State, which doesn't belong to them, and killed 91 Hausa people.
Amma da wa'yangan mutanen nan sun shiga a cikin Kebbi State, wangan Kebbi State ba nasu ba ne, sun kashe abin da ya fi 91. Kana jina? Abin da ya fi 91. Saboda menene?
This happened 2 days ago. So
Abin nan ya faru on the 4th of June, domin program nan da nake translate on the 6th of June, Mazi Nnamdi Kanu ya haɗa wangan program nan. A to kenan ya ce wai wanga abin nan ya haɗa 2 days ago, a to kenan on the 4th of June 2021. He said this happened 2 days ago, meaning on the 4th, because this program was on the 6th of June. This was the last program that he did.
No, in fact, basically on Saturday, very early morning on Saturday, it happened yesterday.
Oh, ya ce wai on the 5th. Ya ce wai on the 5th, early momo, early momo. A to kenan kaman watakila ƙarfe 3, maybe around 3 o'clock, 3 o'clock in the morning. 3 o'clock in the morning.
To be honest, the 5th of June.
5th of June.
The police command in Kebbi State on Saturday confirmed
Wai police command a cikin Kebbi State ya yi confirm waɗanda abin nan da ya sami mutanen Hausawa a Kebbi State on the 5th of June, early momo, da sassafe. Watakila abin nan ya sami ya faru a ƙarfe 2, ka gane ko? Domin kashe-kashen nasu nan za su fara kashe-kashen su da dare zuwa gobe. 91.
That bandits, they don't want them to be called terrorists, because once they're called terrorists, you know, Boko Haram, ISIS in West Africa, Al Qaeda in the Maghreb comes to mind, Ansaru, and then Miyetti Allah will come to mind.
Kana ji cewa the police commissioner to Kebbi State ya fita ya ce wai bandit, baya so ya cewa wai waɗannan mutanen nan wai terrorist. Dan ya ce wai su terrorist, abinda za ka gani cewa waɗannan ISIS in West Africa, waɗannan Boko Haram, su man nan za su zo su kashe nasu. A to kenan ba su so su cewa wai su terrorist, sun ce wai bandit.